Kuma malamai masu wa'azi a guraren maulidi, a kula da abubuwan da za a na nakaltowa. Idan za ka faɗi matsayin Annabi, ba sai ka ƙirƙiro maganar da babu shi ba. In za ka faɗi matsayin manzan Annabi, ya buwa ya sai an nemo abin da babu domin a girmama shi. Shi girmamamme ne aslan. Walau anna kullal alamin ta'allafu ala madhihi lam yablighu ba'da wajibi. Da kowa zai yi rubutu akan manzan Allah, kowa zai yi magana akan manzan Allah, to ba za a kai matsayinsa ba. Don haka a maimakon mutum ya je yana ɗibo abubuwa wanda ba su inganta ba, yana ɗibo abubuwa masu rauni, a'a, yana ɗibo abubuwan da ma ƙarya ne don ya girmama manzan Allah, gwara ka shiga cikin Alƙur'ani. Iya Ƙur'ani za ka samu, Ƙur'ani zai faɗa maka waye manzan Allah. Ƙur'ani, Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira. Allah shine gwani, shine masani, yafi kowa sani. Shi ya faɗa mana Annabi Muhammad, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shi ya faɗa mana Annabi Muhammad, bil mu'minina ra'ufur rahim. Shi ya faɗa mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, mu girmama shi, lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Alqur'ani shi ya nuna mana tsarkin manzon Allah cikin duk ɗabakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yabi harshensa, ya ce wa ma yantiqu anil hawa, baya furci bisa san rai, in huwa illa wahayin yuha, sai wahayin da in huwa illa wahayin yuha, sai wahayin da aka yi mishi wahayi shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma Qur'ani shi ya faɗa mana tsarkin zuciyan Annabi, ya ce ma kazabal fu'adu ma ra'a. Alqur'ani shi ya faɗa mana tsarkin hannun Annabi, Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Alqur'ani shi ya faɗa mana tsarkin kafan manzon Allah, ya ce subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Alqur'ani shi ya faɗa mana tsarkin idan Annabi, Allah ya ce ma zaghal basaru wa ma tagha. Alqur'ani shi ya faɗa mana tsarkin kulliyan Annabi, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Saboda haka duk abin da kake nema na girman manzon Allah akwai shi a cikin Alqur'ani.